To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. To yau dai ga na ofis, ina fitowa sai na ci karo da Malam Daushe mai da baibaye. To ni dai ban sani ba. Yau ɗin ma gashi a Bompai ko nan ɗin ma an zo siyan da baibaye ne. Assalamu alaikum.
Barka da wannan lokaci.
Ya yake al'amura?
To aiki da godiya.
To na ganka da rana tsaka amma a Bompai. Lafiya dai ko?
Wato Allah cikin ikonsa, ni kaina Malam Daushe. Bisa namijin ƙoƙarin da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano yake yi, wato CP Muhammad Usainu Gumel, na ga ya kamata na yi tattaki na zo na jinjina masa kuma na yi masa godiya bisa wannan namijin ƙoƙari da yake.
Na kana fitowa ka ma shiga ofis.
Na shiga ofis ɗin, mun gaisa da shi, mun sada zumunci, har ma mun yi hoto.
To alhamdulillah, yanzu me ya kira ka ga al'ummar jihar Kano, saboda ka kai kana da ɗimbin al'umma da magoya baya? Wato ba fa iya Najeriya ba a ma duniya
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. A yanzu kiran da zan yi da ɗaukakin al'ummar jihar Kano da kuma ɗaukakin jama'ar Najeriya baki ɗaya, cewa na farko su ɗaukakin jama'ar Najeriya, duk inda jami'in ɗan sanda yake a bashi haɗin kai wajen gudanar da aikinsa. Yana buƙatar taimakon kowa da kowa. Sannan jihar Kano, ina kira ga ɗaukakin jama'ar jihar Kano da su taimaka, su daure, su cije, su jajirce da namijin ƙoƙarin da shi mai girma CP yake yi, su ma su zama masu namijin ƙoƙari wajen ba shi haɗin kai wajen gudanar da aikinsa.
To alhamdulillah.
To Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Muna gaisuwa Malam Daushe. Tabbas kamar yadda ya faɗa abin da to ya faɗa, abin da ya shafi tsaro ba abu ne namu na jami'an tsaro mu kaɗai ba, abu ne na al'umma gaba ɗaya.
Ta nan zan
Kowa yana da rawar da zai taka na ganin cewa an samu ingantaccen tsaro. Mu dai a jihar Kano sai dai mu gode Allah, domin gaskiya al'umma suna ƙoƙari ganin cewa kowa yana ba da nasa gudunmawa da ganin cewa an zauna lafiya.
Sai dai
Jama'a, assalamu alaikum. Ina da ya kamata da rakiya.
To shikenan, to masha Allah.
Ayyuka.